Assalamu alaikum. Pioneers, kada wani ya sake ruɗa ku da cewa wai ku je ku sayar da Pi Network ɗinku ba zai yi daraja ba, total supply ɗin shi ya yi yawa, wasu ba a musu adalci ba don ba a musu migration ba, menene ya faru, wa ya mutu, wa ya tashi, wannan duk ƙarya ne. Waɗannan mutanen ba sa son ku da ci gaba, hakan ya sa na shirya tambayoyi guda takwas na ƙalubalantar waɗannan mutanen. Don haka duk lokacin da kuka ga wani yana zagin Pi ko Pioneers, ku ɗauki wannan link ku je ƙarƙashin comment ɗin nan nashi, ku aje wannan link, ku ce kuna so ya amsa muku waɗannan tambayoyin. Abin da zai baku mamaki shine dukkan lokacin da za ka yi debate da mutum ko za ka ƙalubalanci mutum, to ya kamata in dai adali kake ka fara faɗin wasu achievements nashi, ka fara faɗin opposite kafin negative side. To amma inda za ku gane cewa su kansu 'yan hasada idan har ba sa son mutum, to ƙalubalantar shi suke yi ba tare da yabon abun da ya taɓa yi ba, saboda ba adalci suke so a cikin lamarin ba. Don haka zan karanta waɗannan ƙalubale guda takwas da na rubuta zuwa ga waɗannan masu rubuce-rubucen ƙarya. Mun ba ku shawara ku sayar da Pi, Pi bai yi kaza ba, mun faɗa muku. Amma duk lokacin da Pi farashin shi ya fara tashi, uffan ba sa faɗa. Don haka wannan ƙalubale ne zuwa ga waɗannan mutanen. Don haka ku saurara da kyau Pioneers, duk wanda ya sake cewa ku sayar da Pi ɗin shi, ku jefa mishi wannan ƙalubalen domin ya ansa, domin ku ji yadda za ta ƙare. In dai har za su iya zaunawa su anshi wannan ƙalubalen, to na tabbatar da su da kansu za su dawo suna cewa ku yi holding ɗin Pi, ku riƙe, lallai da yardar Ubangiji za ku zama millionaires da wannan abun da ke hannunku, ko na ce kun ma zama insha Allahu. Ƙalubalen na farko shine muna son waɗannan mutanen da suke ƙalubalantar Pi da kuma Pioneers su zo da kwatankwacin abin da Pi Network ya zo da shi, ko da kashi 1% ne na abin da Pi Network ya zo da shi. Na farko kenan. Ko kuma su zo da kwatankwacin abin da Pi Network ya amfanar da mutane, ma'ana mutane da yawa sun amfana da Pi Network zuwa yanzu nan da nake magana. To amfanar da aka yi da shi a cikin kashi 100, su su zo da wani abu da za a amfana da shi kashi 1 cikin ɗarin abin da Pi Network suka zo da shi. Wallahi ba su isa ba, ba su da wannan capacity, ba su da wannan kuɗin, ba su da wannan efficiency ɗin, ba su da wannan talent ɗin. Talent ɗinsu kawai criticizing da hasada kada mutane su samu ci gaba. Amma sai su suna rubutu a ƙasa kuma su ce wai me yasa zan ma hasada? Abin sai ya baka mamaki, ta ya ba za a ce ka yi hasada ba, tunda ba za ka iya adalci a cikin abin da ka zo da shi ba. Don haka wannan ƙalubale ne muke jefawa gare su. Abin da zai baka mamaki, a daidai lokacin da Pi Network ake can ana ta 'yan kasuwa suna ta abin nan me ake cewa, suna ta ƙalubalantar kansu game da abin da ya shafi domain, yawa suke ta gasa tsakaninsu game da sayan domain na Pi. A daidai lokacin da developers suke ta ƙirƙiro applications waɗanda za a amfana da su, a sai developer ka je kai creating, kai developing wani abu a cikin Pi ecosystem wanda za ka amfana, mutane su ma su amfana, yawa kuma a san da kai. A daidai wannan lokacin wasu suke zuwa suna criticizing, a daidai lokacin da wanda ya yi PhD degree digirgir a Stanford University, ba ma a ƙasar ka ba wadda ba a son ci gaban karatunka. Yawwa, a daidai lokacin za ka zo kana criticizing mutanen da kuma suke mallake da abu, kana cewa su sayar. Wannan wani irin mindset ne? Ya kamata mu canza. Ƙalubale na farko kenan. Ƙalubale na biyu da nake so su amsa mana: su waye suka kawo ainihin ƙarin population a crypto industry kamar Pioneers? Akwai wani project da ya taɓa zuwa ya kawo population ɗin da Pi Network ya kawo? Project ɗaya da na san ya kawo Duk da cewa a kaikaici mutane lokacin ana cikin duhun abun sosai, amma shi kan shi ya haska, dan ni shine sanadin ma shiga ta wannan industry, shine Inks Nation. Yes, kuma ko shi saboda ya zo da tsari ne na me ake cewa user based cryptocurrency, ba buƙatan sai kayi mining. Wannan wata chapter ce daban wadda waɗanda ba su fahimta ba suna hasada da abun, amma mu mun san gaskiya ne, kuma ranar da za mu ƙara bayani za mu fito mu faɗa. Don haka ba wani project wanda zaka ce ya kawo ƙarin population kamar Pi Network a crypto industry. In akwai shi kuma ka faɗa. Me yasa? Saboda gare shi aka fara mining a waya. Maganan ka ce wai Telegram ne ko Notcoin bata mata su ba. Pi Network ne, a ƙarƙashin shi ne aka samo duk waɗannan abubuwan zuwa duk wani mining da ya biyo baya a cikin waya. Idan ko akwai wani, ka fito ka faɗa. Na biyu kenan. Wannan kawai is achievement to you, kai kanka. Yana iya kai kanka ma da kake kalubalantar a sanadin shi ka san crypto. Wannan kenan. Sai na uku, wa ya kawo tsarin mining a waya? Yanzu na bada ansa. Amma kai ma ka fito ka faɗa wa ya kawo tsarin mining a waya. In ko baya da amfani, to sai ka fito mana da wata hanya wadda za ta ba wa al'umma damar shiga wannan industry ba tare da sun kashe kuɗi ba. Tun da kake mining, ba a taɓa tahowa garkar gidanka a ƙwanƙwasa a ce ka kawo kuɗin wutar lantarki ba sanadin mining da ake yi. Sai dai firjin da kuke saka ƙanƙara. Shi ne kawai. So wannan kenan. Tambaya ta huɗu. Idan kana maganar maximum supply na Pi Network ya yi yawa, shine dalilin da yasa kake ganin cewa wai 100 billion ya yi yawa, shi yasa ba zai yi tsada ba. To ina ka bar Bitcoin da lokacin da aka ƙirƙire shi karo na farko aka yi shi 21 million? Ai a lokacin kowa bai san shi ba. Don haka a tsari na rayuwa, idan za a yi tunani, bai kamata ya kai 21 million ba ma, saboda babu tabbacin ma za a karɓe shi. Amma ka ƙirƙiri 21 million, ballantana yanzu nan da duniya ta san da abun. We have almost 8 point something billion people. To nawa kowane ƙwara ɗaya yake buƙata? Kowane mutum nawa zai samu a cikin 8 point something billion people ɗin nan? Ka fito kai muna bayani. Sai na biyar, me yasa Pi ke KYC? Wani crypto ya yi KYC mutane, ya tantance mutane KYC verified member har 19 million? Ka kawo shi. In akwai wani crypto single wanda ya yi verifying ɗin mutane har miliyan 19. Wai kana magana wai wasu ba a tura musu KYC ba, wasu an tura musu ba ya approving ba, wasu suna pending, wasu suna tentative ba musu migration ba, wasu maganganu daban-daban. To ka kawo kwatankwacin wanda ya zo da tsari na KYC, know your customer, kuma har ya iya ma 19 million successful ba tare da an samu matsala ba. Ka kawo, ko kuma kai ka zo ka yi. Wannan ƙalubale ne gare ku. Wannan is massive achievement wanda in suna da hankali ya kamata a ce su yaba yadda aka kawo ci gaba a industry ɗin kafin su fito su yi criticizing. Sai kuma na shida, wani blockchain ne ke da tsari irin na Pi ta ɓangaren decentralization, ta ɓangaren scalability, ta ɓangaren security, ta ɓangaren energy efficiency? Kamar yadda na faɗa, an taɓa kwankwasa ma ka ce ka biya kuɗin wuta saboda irin kuɗin wutar lantarki, saboda irin wutar lantarkin da Bitcoin yake ja na waɗannan injimuka da ake mining? To Pi Network ya ba da accessibility ga kowa, shine ainihin decentralization, ba ai centralizing ɗin shi ba. Kowa zai iya shiga ya mining da wayan shi. Wannan duk ci gaba ne. So ka faɗi wani project wanda ya kawo irin tsarin da Pi Network ya kawo. Wannan shine tambayar mu na shida. Sai na bakwai, me yasa ba sa faɗin hanyar da za a inganta Pi? Ai kamata in ka ce ga ƙalubale, sai ka faɗi abubuwa waɗanda kake ganin ya kamata a yi, kuma ka je social handle ɗin su ka yi ta posting. Ba wai ka zo kana ƙoƙarin hana ma mutane shiga ba. Ka zo ka yi ta faɗin abubuwan da za a faɗa domin a gyara.
Amma baka faɗa domin a gyara ko abubuwan da ya kamata a yi domin a samu ci gaban, to ai bai kamata ka yi criticizing ba. Sai na bakwai, me yasa ba sa faɗin hanyar da za a inganta shi? Yes, ya kamata idan kana ganin ba daidai ba ne ka faɗi hanyar da za a inganta shi. Ba wai ka je kana criticizing ba. Idan har baka da idea kan yadda za a gyara abun da ya lalace, to ba daidai ba ne ka zo kana criticizing wannan abun. Wannan kuskure ne, mafi munin kuskure. Don haka maimakon faɗin sharrin abun wanda to ai baka problem ɗin ba kwa ma faɗin sharrin shi kai tsaye, kawai ku kuna faɗin naku analysis ne. Wato har yanzu abin da zai baku mamaki da waɗannan mutanen, lissafin da suke ma market based cryptocurrency, wato Bitcoin, Ethereum, Ripple, Doge da abun nan da coins ɗin da sauran altcoin ɗin gaba ɗai, tokens ɗin gaba ɗai, duk bugu iri ɗaya suke musu, duk fassara iri ɗaya ne, saboda su sun riga sun zama traders. So akwai waɗansu mutane manya, ko da yake za mu zo gurin. Tambaya ta takwas, me yasa Pi Network ya fi buƙatar lokaci fiye da wasu crypto? Ka faɗi blockchain guda ɗaya wanda ya zo ya cimma nasara a ƙanƙanin lokaci kuma babban nasara ta ji da gani kamar Pi Network ba tare da ya ɗauki dogon lokaci ba. Ka faɗe shi. Wannan another ƙalubale ne. Yawwa, sai ƙalubale na takwas. Idan Pi ba shi da wato ba shi da amfani ko kuma ba abin riƙo ba ne, to me yasa mafi yawancin manya suke magana a kan shi kuma suke bincike a kan shi? Waɗannan ƙalubalen guda takwas da na jefa ga waɗannan mutanen, ku ɗauki link na wannan bidiyo. Duk lokacin da kuka ga mutum ya yi criticizing ko ya yi wani rubutu wanda ba daidai ba, kawai ku aje mishi, ku ce ya anshi waɗannan ƙalubalen, ya anshi waɗannan abubuwan da aka yi tambaya. Yawwa, in dai ya amsa, to shikenan, za ku ci gaba da bin shi. Idan bai amsa ba kuma, to ku kun san ba na bi ba ne, kawai ku aje shi a gefe. Yawwa, mu da muke ba ku update, duk lokacin da wani abu ya juya ko ba daidai ba, za mu fito mu faɗa muku. Mun daɗe tare da ku kuma muna nan tare da ku, kuma za mu ci gaba da tafiya tare da ku, kuma za mu ci gaba da bincike da ba ku update game da abin da ke tafiya. Insha Allah ba abin da za a fasa, ba abin da zai tsaya, ba abin da zai dakata. Dalilan da ya sa Pi yake yi wa ƙasa, wannan akwai dalili. Sannan dalilin da ya sa ya shiga exchange shi ma akwai dalili. Ba wani abin tashin hankali ba ne, ba wani matsala ba ne, ba abin ban tsoro ba ne. Ko 0.00 ya dawo, kada ka yi mamaki, kada ka yi mamaki, akwai dalili. Wannan is normal, is common. Ko ₦5, ₦1 ya dawo, ba komai ba ne. Kada ka taɓa ɗaga hankalinka, alaji. Don haka ku yi sharing wannan bidiyo domin sauran 'yan uwa su amfana. Ina muku fatan alkhairi.